To sai zama na tafiya irin yadda shehunanmu suka tafi cikin Allah da lamarin Allah, khalifofinsu su ma suka bi su cikin Allah da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanda suka daga kafan su, mu ma fa anan za mu sa kafa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shi ya jawo kullum muke faɗa, za ku ga idan kun lura da abubuwan da ake faɗa a ce wai ga wani ɗan ɗariƙa ya yi kaza ko wanda suke saɓa wa Allah suna danganta kansu da shi Ibrahim, ba za ku taɓa ganin irin waɗannan jagororin mun a ce su suke tafiya akan irin wannan ba. Bal wasu ne za ku gansu sawa'un ƴan uwanmu matasa ko mu fi su ma a shekaru ko kuma su zama na daidai da mu, su suke samu wannan. To in wannan yana gwada maka wani abu, wanda duk kaga ya faɗa cikin irin wannan harkan wanda ake sabawa Allah da manzon Allah, ma'ana bai da jagora, bai da shehi, bai da wasu iyaye da za su iya tsawatar masa su ce yayi ya bari. Don haka sai yake saba wa Allah, zuciyarsa kuma tana raya masa akan daidai yake. To amma inda zaka lura da shehunan nan, zaka ga akan harkan Allah suka tafi. Yau in zaka tafi zawayen mu, kullum muna ba da misali, yau ka tafi zawiyan gidan Maulana Mushu Amin radiyallahu ta'ala anhu, akwai ran da ka je ka ga ba a sallah a gurin, akwai ran da ka je ka ga ba a wazifa, akwai ran da ka je ka ga ba a karatun alqur'ani. Ka tafi zawiyan nan, ka zo nan zawiyan Shau Dan Umma, wanda yanzu dakta ya gama mana jawabi a kansu da irin guduma wanda suka bayar da irin ma abin da suka kawo na faida a ciki. Akwai lokacin da ka zo ka ga ana wasa? Ka tafi zawiyan Sheikh Ali Tsafe, ka je ka taba gani? Ka tafi zawiyan Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, wanda yana raye, ka kalle shi ya zamanto maka role model, ka taba ganin ana wasa a gurin? Duk zawiyoyi, ka tafi zawiyan gidan bare bare, ka tafi zawiyan Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa radiyallahu ta'ala anhu, ka taba ganin ka je wani guri ka ga ana wasa da bin Allah? To magana ta gaskiya, a irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, mu muna faɗa, muna barrantar da kanmu, kuma muna jawo wanda kafansu take rawa, ba wai don makiya ba, a'a, muna faɗa don haka kawai ɗariƙar take. Haka muka tashi aka haife mu muka ga ana yin tafiya sak cikin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kullum na je guri, ko jiya na faɗa wajen rufe tafsiri na, na ce Maulana Mushu Muhammadu Lamin radiyallahu ta'ala yana da wasu baituka, kullum ina karanta wannan baitukan, su nake sawa a gurbin idona. Yana cewa: "Ajaban bihim kad kaffaruna firyatan za'amu bi anna na'budu al-ashyakha." Yace abin mamaki, an samu wasu mutane suna kafirta mu saboda kuce suna raya cewa wai muna bautan shehunai. Yace: "Ya wailana in kana na'budu man bala fi batni ardin la yujibu munadi." Ta ya za mu yi mu zo mu bautawa wanda yana rayuwa ba mu bauta mai ba, mu sa shi a ƙasa kuma mu zo mu bauta mai? Sai ke wani magana wanda ƙarshen ma'arifa ya ƙare a cikinta: "Al'abdu abdun la yushabihu rabbahu, war rabbu rabbun jalla an tamsili." Haka Maulana Shehu Muhammadu Lamin ya faɗa, ya ce bawa bawa ne, ba ta yanda bawa zai yi kama da Allah. Allah Allah ne, ya fi ƙarfin a kwatanta shi ba da ɗan adam ba ko da mala'ika ko da annabawa. Allah Allah ne kawai. To da haka wannan tafiyan, magana ta gaskiya, yan uwanmu, a daina yin abubuwan da mutum zai zo bai san abin da yake faɗa ba. Marifa gaskiya ne, akwai shi, amma kuma ba irin ilimi bane da aka je ka kwashe shi a kasuwa kawai. Ka zo gaban waɗanda suka san abin, a nuna maka Allah, a nuna maka yadda ake bin Allah. In duk gaskiya da awanka ma'arifa kake ji, za mu kawo maka shehu ɗaya mu ce duk daga cikin shehunan nan wane ne ka taka kafan sa ma'arifa? Ba wanda ka taka kafan sa ma'arifa. Amma zaka ga kullum a tsaye yake kan bin Allah, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu yace: "Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu, wa in halla yawman fal masiru ba'idu." Ni di yanda ka ganna, annabi nake sawa a gaba. In annabi yayi gaba, in yi gaba. In annabi ya tsaya, ni ma in tsaya, bana motsawa. Tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal muhdasatu falala. Ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe gizzan manzon Allah, ka yi koyi da annabi. Duk wani abin da annabi ya zama na wannan abin bid'a ne a cikin addini, shi yace ka kawar da kanka daga kai. To wannan shi ya kamata mu tafi a kai. Kuma dama an ce a kunibni man shi ita ko lakin iftasi adaban yugunika mahmuduhu anin nasabi. Ka zama ko dan waye, amma abin da ake so ka zamanto mai ladabi, wanda ladabin nan shine zai zamanto maka wato mahmudu yugunika mahmudu wa anin nasabi. Alkhairin sai ishe ka, ka dinga ma ni dan waye ne, duk ka bar wannan, kai ladabi. Manyan nan yanda muke tare da su ga sunan kun gani. Wannan yana ɗaya daga cikin sirrin da muke godewa Allah. Mu ba mu kai a ce sun zo za mu yi magana a gaban su ma su zauna su ji mu ba. To amma ba dan komai ake yin wannan ba. So da yawa zaka ga ko yaro ne in yana tafiya yana faɗuwa, zaka ga kana dan riƙe shi, kana ce mai tashi tashi, saboda in baka riƙe shi yana faɗuwa, yana wata rana sai je faɗi ya tuntsire. Amma in kana riƙe shi, yau da gobe sai ya miƙe. To shine abin da wannan iyaye namu manyan nan suke mana, suna daidaita lamuran mu. In za mu kauce su ce a'a, ku yi nan. In za mu yi kaza su ce a'a, mu yi nan. Wannan abin to ya kamata mu gode wa Allah akai, mu gode wa Allah akai.
Kuma Shehu Burhanu, kamar yadda ya faɗa, abin alfahari, yau kusan shekara 10 kenan kun ga da yin tafsiri. Tun da ya faɗa ya fara daga cikin lungu har aka dawo nan, har dakta ma ɗazu yake ce masa ka tsallake wani guri ma akwai masallaci, wannan masallaci wanda aka ce a abin nan da sauransu. To wannan ya kamata mu tsaya.